Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Zaɓin Raina wanda yake mallaki ne ga Sis Naja, yanzu ko za mu ci gaba. Barista Muktar ne ya fara shigowa inda ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, muna neman alfarma kar a yanke hukunci tukunna." Yana shigowa bayan shi sai ga Barista Anwar ya shigo, dukkan su sanye suke cikin kayan aiki. Cikin sauri Zainab ta ɗago kai ta kalle shi, nan ta fara waige tana so ta hango mutanen da suke bayan shi. Karab suka haɗa ido da dad ɗinta. Wasu mutane ne su biyu, mace da namiji, a bayan dad suka shigo, ganin su yasa Khalil ya saurin zaro idanu ya ce, "Abu." Nan jikinsu ya ɗau ɓari, bakinsa yana rawa ya ce, "Ummu." Iyayen nashi kallon shi suka yi cike da mamaki, a tsorace ya bi na bayan Abu da kallo. Hannu ya ɗora saman kai ya ce, "Na shiga uku." Da ƙyar ya iya cewa, "Kabir." Cikin sauri zai ta kai kallonta ga wanda aka kira da Kabir, nuna shi ta yi da yatsa ta ce, "Wallahi Kebi ne." Barista Muhammad mutuwa tsaye ya kasa koda motsin kirki, inda suka ƙarasa shigowa ga baki ɗayansu. Khalil kallon Anwar yayi ya ce, "Menene haka kai Anwar? Me ya saka ka kawo iyayena cikin wannan maganar?" Murmushi Anwar ya ce, "Menene abin damuwa a ciki? Ka bari kawai mu yi da shari'ar mu." Gabaki ɗaya 'yan cikin kotun sun kasa gane inda zancen nasu ya nufa, inda shi kansa alkali ya zuba masarautar Allah idanu yana kallo. Daga gefe guda suka samu suka tsaya. Anwar ne ya matso ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina neman afuwa akan ɓata lokaci da na yi, da fatan kotu za ta yi min uzuri." Kotu ta yi maka uzuri, sannan tana buƙatar ƙarin bayani a wajenka. Dan sunkuyawa ya ce, "Ina godiya, ina so kotu ta bani dama in gabatar mata da Kabir a matsayinsa na tsohon saurayin Zainab, wajen shi ne kawai za mu samu cikakken bayanan da muke nema. Barista Anwar, kotu ta baka dama ka gabatar da Kabir a matsayin hujjarka. Waje aka nuna ma Kabir ya je ya tsaya. Nan Barista Anwar ya isa wajen shi, fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Malam Kabir, sannu." Dagowa ya kalli Anwar sannan ya ce, "Yawwa." Murmushi Anwar ya a karo na biyu ya ce, "Na tabbata ka san Zainab Muhammad. Kotu na so ka yi mata bayani menene tsakaninka da Zainab." Kallonsa ya maida ga Khalil da yake ta wurga masa harara, sannan ya kalli Zainab da take gefe guda tana kuka. Muryar Anwar ya ji ya ƙara maimaita mishi tambayar. A dabarbarce ya ce, "A'a, ni ban san wata Zainab." Juyawa Anwar ya kalli alƙali ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, Kabir yana nema ya yi wa kotu ƙarya akan abin da shi kaɗai zai iya wanke Zainab a kansa." Kallon Kebi alƙali ya yi na ɗan lokaci, ganin yadda jikinsa yake ta tsuma alamun rashin gaskiya, sannan ya ce, "Hukunci zai iya hawa kan duk wanda ya nemi ya yi wa kotu ƙarya." Jin haka ya sa Kebi ya ce, "A yi haƙuri, tabbas na san Zainab Muhammad, amma ta dalilin Khalil." "Ƙarya kake, baka san ni ba, me haɗina da kai?" "Ya mai girma mai shari'a, sharri zai min, kar a yadda da maganarsa." Wani daga cikin 'yan sanda ne ya daka mashi tsawa ce, "Ya kamata ka san a inda kake, ka daina ɗaga murya a kotu." Kan dole Khalil ya ja bakinsa ya shiru yana jiran hukunci. Kabir ci gaba ya da cewa, "A lokacin da ina karatu na a jami'ar BUK, ban yi nisa ba a cikinsa saboda ni talaka ne. Sai na je na yi dako nake samun kuɗin da zan yi amfani da su wajen biyan hidimar karatuna. Rannan ina zaune sai ga wani ɗan makocinmu ya zo ya same ni, shi ne yake ce min akwai wani aiki da zai sa ni in dai har na yi shi daidai to ni da talauci har abada. Jin haka na ɗauka duk ƙarya ce, na share shi kawai na ci gaba da aikin gabana. Ganin haka yasa ya ce, "Wallahi da gaske nake maka Kabir, za ka yi kuɗi sosai." Gyara zamana na ce, "Wani irin aiki ne haka? In ce dai ba kisan kai ba ne." "Haba, wani irin kisan kai? Kawai dai wata soyayya ce za ka yi da wata yarinya a school ɗinku. Idan har ka yi nasara ta amince ta soka, to za a baka maƙudan kuɗi kimanin naira miliyan 2 tare da gida da kuma mota. Sannan za a ci gaba da ɗaukar nauyin karatunka har ka gama." Ban san lokacin da na washe baki ba na ce na amince zan yi in dai hakan zai sa in karɓi wa'annan abubuwan da ya lissafa min. Ina cewa haka sai ya kira waya a gaba ya ce ya amince. Ban san me suka tattauna ba, nan ya miƙo min wayar na kanga a kunnena. Daga can ɓangaren Khalil ne ya ce, "Shikenan, tunda ka amince zan turo maka adres ɗinta sai ka fara aikinka.
Soyayya nake so ka kulla mai ƙarfi da ita har ya zama na kai ne zaka kasance zaɓin ranta wanda take so. Cikin jin daɗi na ce, in dai wannan ne, babu damuwa, zan iya yi. Ok, shikenan, zan turo maka full details ɗin ta, sannan ka turo account number ɗinka in baka kuɗin shan ruwa. Godiya na yi masa cikin jin daɗi. Bayan mun gama wayar da shi, na karɓi namba ɗin shi wajen Umar, inda na tura masa account number ɗina. Ban fi minti 5 da turawa ba sai ga ₦100,000 sun shigo account ɗina. Lokacin ba ƙaramin farin ciki na yi ba. Haka ya turo min hoto da duk wani bayani akan Zainab. Na daɗe ina target ɗin yadda zan tunkare ta akan batun soyayya, sai gashi lokaci guda na samu sa'a tun lokacin da motarta ta samu matsala. Na gyara mata, nan ne rana ta farko da muka fara magana da ita. Ko da ba wani sakar min fuska ta yi ba a lokacin. A haka na ci gaba da bibiyarta a makaranta har na samu cikin ƙanƙanin lokaci ta sake mini. Ni kuma na yi amfani da damata wajen saye zuciyarta ta hanyar sa mata tausayi na. Kallonsa ya maida ga Zainab, sannan ya ci gaba da cewa, ko sau ɗaya ban taɓa ganin sona ba a cikin ƙwayar idanuwanta illa kawai tausayina da nake gani. Ganin hakan ne yasa na ƙara jajircewa wajen gaya mata labarurrukan da za su dasa mata tausayina a cikin zuciyarta. Kallonsa ya maida ga Anwar, sai kuma ya shiru, murmushi kawai Anwar yake yi a wannan lokacin. Nan alkali ya ɗago ya kalle shi ya ce, Zainab ta yi mana bayani akan cewa ka je da maganar aurenta har an ɗauko komai tiriyan tiriyan, sai kuma ka janye. Kotu tana so ka yi mata cikakken bayani akan wannan. Gyara tsayuwarsa ya yi, sannan ce, ya mai girma mai shari'a, wallahi hakan ta faru ne duk ta dalilin Khalil. Shi ne ya sa ni na tura dangina aka nema min aurenta. Sai ana saura kwana 2 bikinmu nan ya ce in janye, na gama aikina, yanzu shi ne zai aure ta. Cikin ikon Allah, ranar ɗaurin aure mahaifin Zainab bai je ba, sai ya tura wakilansa. Saboda hakan ne aka yi amfani da wannan damar ta hanyar ɗaura aure da Muhammad Khalil, inda Zainab ta tare a gidansa, wanda na ce mata gidan haya ne na kama mana. A ranar farko ita kaɗai muka bari ta kwana, sai rana ta biyu muka je gidan. Nan ya kwashe yadda suka yi lokacin da suka je suka samu Zee, suka faɗa mata komai akan shiri ne. Yana gama bayani ya ɗago ya ce, Allah ya gafarta malam, wallahi wannan shine iya abin da na sani, ban ɓoye muku komai ba. Barista Muhammad ne ya juya ya kalli alƙali ya ce, ya mai girma mai shari'a, wannan ba hujja ba ce, kawai dai sun yi hakan ne don su ɓata ma Khalil suna. Tun kan su zo daman sun tsaya suka shirya abinsu, ya kamata kotu ta yi watsi da wannan hujja. Anwar ne ya tare numfashinsa ya ce, ya mai girma mai shari'a, wannan hujja ita ce ta farko da muka bayar. Ina so kotu ta ba mu dama in gabatar da hujja ta biyu. Alƙali ya ce, kotu ta baka dama. Waya ce ya fito da ita daga cikin aljihunsa ya nuna ma Khalil ya ce, ka san wannan wayar? Ido ya zuba wayar, sai can ya ce, eh, wannan ƙaramar waya ta da na kai gyara ce, ina ka same ta? Murmushi Anwar ya ce, da kyau, na samo wayar ne a lokacin da ka kai ta gyara, don tun lokacin da ka fito daga gidan kakarka har ka je wajen gyaran akwai wani security da Barista Muktar ya sa yana binka ba tare da ka sani ba, kuma duk wasu bayananka a wajen abokinka Shabab, wanda cousin ɗin Barista Muktar ne, a nan duk muka same su. Cike da mamaki Kebi ya ce, Shabab kuma? Jinjina kai Barista Anwar ya sannan ya shiga cikin inbox ya shiga duba messages ɗin, ya fara karantawa kamar haka. A ranar Laraba 13 ga watan Mayu shekara ta 2017, ga message ɗin da Khalil ya turo maka. Assalam, wayya dai har yanzu babu wani bayani ne ko bata amince da soyayyar taka ba ne? 15 ga watan Mayu shekara ta 2017. Kai guy, gaskiya na ji daɗi ka ce mun yi nasara. To ina so ka dabaibaye min ita da soyayyarka. Kakka bar masa katsinki a cikin zuciyarta. 5 ga watan Disamba shekara ta 2017. Haba, ka daina cewa ka ga wani soyayya Anwar a cikin idanuwanta. Ka bar ta kawai, kai dai ka ci gaba da aikinka, a hankali za ta fara son ka. 2 ga watan 5 shekara ta 2018. Lallai ka ce mun ta kamu da yawa. Ai ina nan dawowa ƙasar very soon insha Allah. Sai mu san yadda za mu ci gaba da tsara komai. Don so nake yi a yi komai a gama a wuce wajen. Ta zama mallaki na. Kai, wannan pics ɗin da ka turo min sun burge ni sosai. Dole in biya ka tukuici a kansu don sun yi kyau ba kaɗan ba.
Ka saurare ni, zaka ga sako. Kar ka damu, duk wata matsala da zaka fuskanta daga danginta, kai dai kawai ka yi ƙoƙari wajen ganin kai kaɗai ne zaɓin ranta, ka samu ta amince da kai sosai a auren ku. Juya Anwar ya ce, ya mai girma mai shari'a, wannan kaɗan ne daga cikin ire-iren saƙonnin da Khalil ya dinga tura wa Kabir akan Zainab. Miƙa ma wani ɗan sanda ya yi wayar ya miƙa wa alƙali don ya duba. Khalil da yake tsaye zufa ce ta fara kwararo masa daga jikinsa, muryarsa tana rawa ya ce, Anwar, ni za ka yi wa ƙazafi? Me na tsare maka da za ka yi min haka? Murmushi Anwar ya yi sannan ya ci gaba da cewa, Khalil ya yi amfani da dama da yawa ganin ya mallaki Zainab, daga ciki har da ƙoƙarin sa Kebi ya gudu ya bar garin nan don kawai ya cimma burinsa. Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bamu dama in yi ma Kebi tambaya a karo na uku. Kotu ta baka dama, barista. Ɗarin waye ya ce, na gode ya mai girma mai shari'a, sannan ya kalli Kebi ya ce, ko za ka iya faɗa ma kotu dalilin da ya sa ka yi barazanar guduwa ka bar garin nan, ko dama ka san wani abu akan shari'ar da ake yi ne? Sun koyar da kansa ya ce, eh, na sani, su Khalil ne suka je suka same ni. Nan ya kwashe duk abin da ya wakana tsakaninsa da su Khalil ya faɗa wa kotu. Ɗago kai ya yi ya kalli Anwar sannan ya ci gaba da cewa, bayan sun saka ni a mota suna juyawa sai ga wasu folis su biyu nan suka fiddo ni suka tafi da ni can wannan gidan da polis ɗin suka kawo ku kuka same ni, can aka kai ni bayan suka sun tafi. Jinjina kai Anwar ya ce, da kyau, tabbas ka faɗi gaskiya. Juyawa Anwar ya yi ya kalli Khalil ya ce, ko akwai gyara a cikin maganganun da ya yi? Khalil da ya tsuru-tsuru kamar a ce ket ya baza da gudu ya fara inda inda, sai dai ba shi da abin faɗa, dole ya ja bakinsa ya shiru. Barista Muhammad ne ya miƙe ce, ya mai girma mai shari'a, wannan hujjar da barista Anwar ya bayar ba hujja ba ce. Idan aka yi la'akari da wayar da Khalil ya yi da matar tashi, to wannan zai iya zama hujjar da kotu za ta bashi matarsa. Wayar da suka yi kaɗai ta isa ta sa kotu ta fahimci cewar haɗin baki ne kawai suka yi da iyayen matar don kawai a raba aurensu. Sannan duk wasu messages ɗin da ya nuna zai iya zama ba Khalil bane ya turo su, su ne dai kawai suka haɗa shirin su duk don su yi amfani da damar su. Allah ya gafarta malam. Ya kamata kotu ta yi watsi da wannan hujjar da suka bayar, ta yi duba da wayar da Khalil ya yi da matarsa inda kowa zai iya shaidawa muryar Zainab ce. Ya mai girma mai shari'a, a yi duba da magana da barista Muhammad ya yi, don kwamfuta za ta iya canja murya daga wata zuwa wata. Ina zuwa, bari in nuna ma hujjata da ta sa na ce haka. Wayar sai ya fito ya kunna tare da sa handsfree, murya alkali aka ji ya ce, "Hello, Sula ne?" "Eh, ranka ya daɗe, ni ne. Ya gida, ya al'amura?" "Lafiya lau." Kashe wayar Anwar ya yi tare da juya ya kalli alkali ya ce, "Allah ya gafarta malam, wannan maganar wani aboki na ce. Amma sai na sa aka canza min murya zuwa taka, kuma na san ta haka ne kawai kotu za ta iya gamsuwa da abin da zan gabatar." Amsar wayar aka yi aka kai ma alkali, nan ya kunna ya saurara ya sake kunnawa, jinjina kai ya ce, "Allah mai iko," sannan ya ci gaba da rubuce-rubucensa a jikin takarda. Anwar juyawa ya kalli barista Muhammad ya ce, "Idan kuma kun musa min da wannan, to ga iyayen Khalil nan, ai su ba zai ƙaryata su ba." Nuna inda su Abu da Ummu suke tsaye yayi. Mahaifin barista Khalil matsowa ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, tabbas ni ne mahaifin Khalil, kuma a iya sani na bai da aure, dan ba mu aurar da shi ba. Wannan dai wani shiri ne ya yi don ya tozarta diyar mutane, kuma gaskiya ban ji daɗin hakan ba, ina so hukunci ya hau kan shi. Sannan dole ya saki diyar mutane." Juyawa ya kalli Khalil da yake zufa ya ce, "Wallahi ka bani kunya, ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba Khalil. A ce wai ɗan ciki na ne yake cin amana, to da wanne ido kake so duniya ta kalle ni?" Idanuwan Khalil kaɗawa suka yi suka yi jawar, muryarsa tana rawa ya ce, "Abu, wallahi ba haka ba ne, kawai dai." Tsawa ya daka masa ya ce, "A hirɗinka, kar ka ce wani abu, wallahi yanzu in sa a zane min kai a nan gurin. Na baka nan da minti 1 ka rubuta mata takardar saki." Muryar alkali suka ji ya ce, "Wannan hukuncin da doka duk suna hannun kotu, don haka tunda yanzu gaskiya ta bayyana, kotu ta wanke Zainab Muhammad, don haka za ta kwatar mata 'yancinta bayan ta sa mijinta ya sake ta." Dukawa alkali ya yi wasu 'yan rubuce-rubuce sannan ya ɗago ya ce, "Yanzu kotu tana so Khalil ka saki Zainab, sannan za ka biya ta naira miliyan 10 kuɗin cin zarafinta da kai ta hanyar aure ba da saninta ba. Bayan nan kotu ta yanke maka bulala 50 da za a yi maka na ƙaryar da ka yi mata."
Hular da ke saman kanshi ne ya cire ya fara fifita. Wani ɗan sanda ne ya daka mashi tsawa ya ce, "Ko baka ji abin da kotu ta ce ba ne?" Wani wahalallen yawo ya haɗiye sannan ya ce, "Na sake ta saki uku." Rubutu alƙali ya yi nan ya miƙa aka ba wa Khalil ya yi signing, sannan aka kai ma Zainab ita ma ta yi signing. Wani irin daɗi ta ji a ranta, ba ta san lokacin da ta saki wani irin kuka ba tare da furta kalma "Alhamdulillah ya Allah." Alƙali ci gaba da cewa, "Saura miliyan 10 da za ka bata ladan cin zarafinta da kai ta hanyar aurenta ba tare da amincewarta ba." Cikin sauri ya ce, "Na amince, zan baya, ranka ya daɗe." Jikinsa yana kyarma ya fito da cek daga aljihunsa ya rubuta naira miliyan 10 ya miƙo. Kallon Zainab alƙali ya ce, "Kina son cek ko kin fi son cash?" Muryarta tana rawa ta ce, "Duk yadda kai, alƙali." Miƙa mata cek ɗin aka yi, sannan alƙali ya mai da kallonsa ga Kebi da yake tarba idanu ya ce, "Kai kuma tun da har ka amince ka yi mata wasa da zuciya ta hanyar yin soyayya ƙarya da ita, ka ci amanata a lokacin da ta amince maka. To dole sai ka biya ta naira miliyan 15 ko a rufe ka a gidan yari ka yi ta aikin wahala tsawon shekara 1.5." Cike da tashin hankali Kebi ya ce, "Allah ya gafarta malam, wallahi ban da inda zan je in samu waɗannan kuɗaɗen. Don Allah ina neman afuwarka ka sassauta mu." "Zancen banza da hofi, ka san baka da kuɗaɗen shine ka amince ka yi wasa da zuciyarta? To bari ka ji, in dai har baka bata su ba, dole ne ka je ka yi aikin shekara 1.5 a gidan yari tare da aiki mai wahalar gaske." Alƙali kallon wasu ƙattai guda biyu ya ce, "A je da su a yi musu bulala 50-50." Cikin sauri ƙattan suka ce, "An gama, ranka ya daɗe, mai girma mai shari'a." Nan 'yan sanda suka tasa Khalil da Kebi a gaba aka tafi da su ciki. Sai da aka cire masu riga sannan aka fara dukansu, har cikin kotu ana iya jiyo ihunsu. Nan waje tsit ana sauraro har aka gama, sannan aka fiddo da su duk sun galabaita. Alƙali ne ya ɗago ya ce, "To alhamdulillahi, a yanzu kotu ta wanke Zainab Muhammad, don haka za ta koma gidansu ta fara iddata, sannan shi kuma Khalil zai iya tafiya." Juyowa ya kalli wani ɗan sanda ya nuna Kebi ya ce, "Wannan kuma ku je da shi can gidan horo a hora shi tsawon shekara 1.5." Kankace me tuni sun saba Kebi a kafaɗa sun fice da shi yana ta faman ihu. Khalil da ƙyar ya samu ya miƙe, ko rigarsa bai tsaya sakawa ba ya fice daga kotun. Zai kasa tafiya ta yi nan ta duke ƙasa tana kuka. Kukan da take jin na farin ciki ne. Mom ce ta taso da sauri ta iso inda take tare da rungume diyar tata, ita ma tana kuka. Anwar ko mutane zuwa suka dinga yi suna taya shi murna, inda Abbu da Ummu suka dinga bada da haƙuri akan abin da ɗansu ya aikata ga diyarsu. Dad ya ce shikenan su je, komai ya riga da ya wuce. Sun so su gana da Zainab amma ganin bata cikin hayyacinta yasa suka haƙura suka tafi cike da kunyar abin da ɗansu ya aikata. Biba ma zuwa ta ta rungume ta tana kuka, nan aka rasa mai lallashin wani. Dad ne ya iso wajen da suke zaune ya ce, "Haba, menene haka kuke yi? Ku da za ku yi farin ciki ku gode wa Allah bisa gaskiya ta bayyana, shine za ku zauna kuna kuka?" Mum ce ta fara zare jikinta daga nasu tare da furta "Alhamdulillah." Nan Biba ita ma ta miƙe tana share hawayenta tare da kai hannu ta ɗago Zainab ita ma. Komawa ta jikin Biba ta lafiya tana mai ci gaba da kuka. Anwar da yake gefe yana gaisawa da mutane juyawa yana kallon su. Muryar Barista Muktar ya ji ya ce, "Barista, gaskiya ba ƙaramin namijin ƙoƙari kai ba, dole in sara maka. Na yi farin ciki sosai da gaskiya ta yi halinta." Juyawa Anwar ya fuskarsa ɗauke da murmushi ya kalle shi ya ce, "Barista Muktar, kai ma ka taka muhimmiyar rawa a cikin wannan shari'a. Duk abin da na aiwatar tare da taimakonka na yi shi, kai ne ka zama mun madadin Khalil a daidai lokacin da ya kamata a ce Khalil ne zai mun wannan ƙoƙarin. Sai gashi shi ne wanda nake ƙoƙarin ƙwatowa ƙanwata 'yanci a wurin shi. Barista Anwar, kakkasa damuwa a ranka, dama can komai rubutacce ne. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Amin ya Allah." Dad ne ya ce masu mom su zo su je gida sai a tattauna a can. Basu musa ba, nan suka rufa masa baya. Dago kai zai ta yi suka haɗa ido da Anwar, cikin sauri ta nufi inda yake, tana zuwa ƙirjinsa ta faɗa ta rungume shi kam tare da furta, "Na gode sosai ya Anwar, hakika ka taimaki rayuwata, banda abin da zan saka maka da shi sai dai addu'a. Hakika kai ɗan uwa ne na ƙwarai wanda samun irin ku a wannan zamanin sai an tona, ba kowanne mutum bane za a cutar da zuciyarsa kuma ya saka shari da alkhairi."
Janye ta daga jikinsa tare da kallon su Mom da suke tsaye, sannan ya ce, "Zainab, menene haka kike yi? Ubangiji kawai ya kamata ki yi wa godiya, ba ni ba." Dad ne ya ce, "Haka ne Anwar, kuka ba zai mata maganin komai ba, yanzu dai mu je gida." Biba sallama ta yi masu zi inda su Mom suka yi ta yi mata godiya, sannan suka je suka shiga mota. Suka nufi gida, inda Anwar ya shiga tasa motar shi ma ya mara musu baya. Masu sauraro, bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.